Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da dawowa a kashi na gaba a cikin littafin Facaloli.
Duk lokaci ɗaya ta yi min wannan tambayar, na sunkuyar da kaina ƙasa na ce ba komai anti. Bayan na shiga mota ta ce, haba Adawiya, za ki ce min wai ba komai bayan ko kina
Bismillahirrahmanirrahim. Facaloli.
Bayan ko kina gidanku ba haka kike ba, balle yanzu da kika yi aure, don ni rabona da ke tun ranar bikinki. Kuma tun lokacin ni ba na ƙasar ma baki ɗaya, ina Turkey ne. An ɗauke mu wani aiki, domin na so a ce lokacin ma kina free ba ki da aure da mun tafi tare, don na san su Ami ba za su hana ba, don sun yi matuƙar yarda da ni. Kasa faɗa mata matsalar da nake ciki na yi, saboda ko dama can ina da zurfin ciki sosai. Duk tambayar duniya na ƙi faɗa mata. Ko da za mu rabu, tanke ta ɗauko ta bani tamkar dama ta ɗauko ɗin ne saboda ni. Na yi mata godiya sosai, ita ma ta bani lambar da take amfani da ita, ta ce za ta kira ni. Na yi mata godiya sosai sannan muka rabu. Kowa yana tunanin ɗan uwansa, don har ga Allah Anti Tahira mutum ce sosai, ba ta da mugunta, ko sanda muke aiki da ita ga ta da son mutane sosai. Har zan tafi sai na jiyo muryarta tana cewa, Adawiya, ni kuwa na manta ban faɗa miki ba, kwanaki aka zo neman ki wajena. Gabana ne ya faɗi sosai. To waye ɗin ya zo nema na? Daga ina take ko yake? Tafiya yake cike da kwarjini, da ka gan shi ka ga dakakken namiji mai cike da ƙasaita, amma baya tafiya tamkar mace. Cike da tafiyar nan wacce ake cewa ta zaki ya ƙaraso ɓangaren mahaifiyarsa, fuskarsa kamar an yi masa wahayi. Autar mamma ya fara gani a falo da handbag ɗinta, kamar makaranta ma za ta je. Ta ce, ina wuni yaya Galadima? Ya amsa mata cike da fara'a ya ce, ina Kalbi, ko tana ɓangaren mai martaba? Ya faɗi hakan ba tare da ya kalle ta ba. A zuciyarta kuwa cewa take, anya kuwa yau bro ba albishir aka yi masa da gidan aljanna ba, dan ita dai bata taɓa ganin dariya akan wannan muskilar fuskar tasa ba. To ko dai dan an yi masa aure ne? Ganin bata amsa masa ba sai kallonsa take, ya ce, ke tunanin me kike yi? Da sauri ta ce, tana ɗaki ita da mamalanta. Bai ƙara ce mata komai ba ya wuce zuwa ɗakin. Dan zuciyarsa cike take da son ganin mahaifiyarsa, abar tunƙahonsa, abar alfaharinsa, abar ƙaunarsa. Autar mamma ta danna wa Amira kira, tana ɗagawa ta ce, albishirinki. Amira ta ce, goro, fari ko ja? Fari. Yanzu na ga angonki ya shigo, wallahi baki ga bakinsa ba kamar gonar auduga. Ni dai ina jin tunda na san shi har zuwa yanzu ban taɓa ganin yadda yake wannan smiling ɗin ba sai yau. Duk da yana yi amma very sure bai taɓa yin irin na yau ba. Daga can ɓangaren Amira ta ji daɗi sosai. Tana ɓangaren Gwaggwala ba damar yin magana. Don tun da aka ɗaura auren Gwaggwala ta ce a dawo da ita nan ta zauna, don babu abin da ta iya sai chatting. Hatta girki bata iya ba, ballantana yadda za ta zauna da mijinta. Amira ta ɗan yi ƙasa da murya ta ce, kin san fa yau ina wajen Gwaggwala, ɗazu ma karɓe min wayata ta yi, wai na fiye danna waya, shi yasa ban iya komi ba sai yanzu ta bani. Rabon dai za ki bani babban story mai daɗi irin wannan. Autar mama ta ce, oh wannan tsohuwa ko jarababba, to wallahi ki cire kunya ki zage da nemo wa kanki matsayi, dan ni dai na faɗa miki waye bro ɗina. Duk da ma na ga ya karɓi auren ba wani jayayya, gashi har da smiling. Saboda haka idan na dawo daga school zan zo wajen Gwaggwalar, sai dai ta kore ni, don wallahi sai na kusan sanya ta kuka idan na zo. Ba ta ɗauko ki ba ne saboda komi, saboda ni ta ɗauke ki. To ai ba a raba hanta da jini. Maganar tata ce ta sarƙe ganin shigowar Yaya Amiru.
Da sauri ta juyo ta ce, "Ya Amiru, ka shigo mana." Dan kallonta yayi sannan ya ce, "Am dama wajen Galadima na je, sai kuma na ga baya ɓangaren sa. Shine nace bari in biyo shi nan ko yana nan." Ya faɗi hakan kamar an matso maganar tashi daga cikin ƙahon ƙirjinsa. Ganin kamar a ɗarare yake sai ta ce, "Okay, yayi yanzu shigowar ka kenan ya shiga wajen Fulani. Amma ka jira sa anan, ni school zan tafi ne." Ya amsa mata da kansa kawai ba tare da ya ce mata komai ba, amma can ƙasan zuciyarsa shi ya san abin da yake damunsa game da halin da Yarima yake ciki da kuma yardar da ya yi da shi ya ci amanarsa. Alhalin shi ya rufa masa asirin da ba kowa ne zai iya hakan ba, ko da kuwa iyayenka ne waɗanda suka yi sanadin zuwanka duniya. Har ya shiga ɓangaren ɗakunan da yake tunanin mahaifiyarsa na ciki, bai daina fara'a da kuma zumuɗin kasancewa da mahaifiyarsa ba a bar tunƙahonsa a rayuwa. Ita yake gani ko da yana cikin wani hali ya ji zuciyarsa ta yi fari. Muryar Lanta ya jiyo tana cewa, "To ke yanzu Wani biki kika shirya mana don taya ɗan namu murna? Sai ya ji ta ce, to ni aike za ki tsara komai tun daga ki komai ai ya zo da sauƙi, ni sai in koma gefe in zama 'yar kallo. Daidai lokacin ya shigo cikin ƙasaitaccen ɗakin nata wanda ya gama jin komai na more rayuwa. Dan hatta lallausan kafet ɗin da aka shimfiɗa a ɗakin abin ka tsaya ka kalla ne. Wani sanyi ta ji yana ratsa dukkanin jini da hanta. Farin ciki mara misaltuwa ya ziyarci 'yar kyakkyawar fuskarta ta asalin Fulani. Tamkar dai ba ita ɗin ce ta haifi yariman babbar masarauta ba. Ɗaya a cikin dubu, shakundum jayaƙi, soja mazan fama, soja marmari daga nesa. Idan ya matso sai ka nemi mafakarka. Bayan sun gama gaisawa ne Lanta ta murmusa ganin Fulani ta sunkuyar da kanta alamar jin kunyar ɗan nata matsayinsa na ɗan fari. Dan duk da shaƙuwar da ke tsakaninsu akwai kunya mai girman gaske da ke tsakaninsu. Idan suna hira baya kallon idonta, ita ma bata kallon idonsa, haka suke hirar su cikin kwanciyar hankali. Lanta ta ce, ango ka sha ƙamshi. Sai ya gimtse fuskarsa, fara'a da ya shigo da ita ta gushe akan kyakkyawar fuskarsa. Bai ce dai komai ba har sai da Fulani ta ce, ina son ka bani labarin abin da ya faru a baya, wanda ni da kaina na san wasu abubuwan amma ban san duka ba. Ina son ka warware min komi, sannan ina son in baka umarni duk inda yaron nan yake ka je ka ɗauko shi. Ka dawo da shi gidan nan, duk ma abin da zai faru ya faru, amma ba za a salwantar da rayuwar yaro a banza ba. Ganin ya ƙi ɗago kansa ya yi magana ya sa Lanta cewa, haba Galadima, ka amsa mana mana ko za mu ji daɗi. Ka fitar da mu a cikin duhun da ka sanya mu, don dukkaninmu hankalinmu a tashe yake. Wanda zai ce maka hankalinsa bai tashi ba, to wallahi ƙarya yake yi, maƙiyinmu ne. Ɗagowa ya yi cikin yanayin zafin nama da kuma zummar zayyana duk abin da ya faru, amma ya rasa me yasa idan ya buɗe bakinsa zai yi magana sai ya ji tamkar an rufe bakin ne, amma ya san yin shirinsa ba zai haifar masa da ɗa mai ido ba. Cike da son basar da magana ya ce, Fulani don Allah ku bar zancen yaron nan, sannan ba na son ɗauko shi yanzu ya janyo muku abin surutu, sannan lokacin da zan bayyana komai yana nan zuwa. Fulani kamar ta yi kuka don dama ta san ba lallai ne ya faɗi abin da ya faru ba. Ta san shi da mugun miskilanci, saboda haka ta ja bakinta ta yi shiru, amma ta ɗau alƙawarin sai ta binciko komi ko da ta hanyar Amiru ne, don kaf duniya bai da aminin da ya kai shi. Ganin ta bagarar da maganar sai ya ɗan saki fuskarsa, suka ci gaba da tattauna yadda bikin zai kasance. Amma fa shi bai ƙara cewa uffan ba, yana dai zaune yana kallon wani hoto a wayarsa wanda ba zai taɓa gujewa ganinsa ba. Tabbas lokaci yayi da zai nemo wannan fitinanniyar yarinya wacce ta firgita rayuwarsa baki ɗaya, wacce ta hana shi ganin kowace mace a matsayin mace, duk wacce zai gani sai ya ganta tamkar namiji ce. Yana wannan tunani, Lanta ta fuskance sa ta taɓa Fulani alamar me yake kalla ne. Ta ɗaga mata kafaɗa akan ban san me yake kalla ba. Cike da dauriya Fulani ta tashi don ganin me yake kalla ɗin. Da sauri na juyo na ce, Anti Ɗahira, waye ne ya zo nema na? Kuma daga ina? Ta ce, ni ma ban san daga ina ba, to amma an bar min shaidar da ke kaɗai ce za ki iya gane waye ɗin, sai dai idan kin zo wajen aiki sai in baki. Kati ne aka bani da wasu hotuna a ciki, to amma gaskiya ban duba ba. Duk sanda kika samu dama sai ki zo in nuna miki. Na ɗaga kaina kawai, amma gabana faɗuwa yake har lokacin da muka yi sallama ta ajiye ni a ƙofar gida. Dan da ƙin yarda ma na yi ta ɗauko ni, dan na san halin Ahmad, dama ban fita daga wannan zargin ba in faɗa wani kuma. Ina shiga gida na hango ana ta gyara ɓangare na. Ya Ahmad yana tsaye shi da wani mutumi yana faɗa masa wani abu, amma shi ya Ahmad ɗin bai ba da reaction ba, hankalinsa yana can wani wajen daban yana tunani. Na zo na wuce ta kusa da su, duk a ɗare nake har na shiga falon da na kira da na sawun ɓarawo. Ina shiga kuwa na same ta a falo tana zaman jira na. Sosai nake hango zallar mugunta akan fuskarta. Ilai kuwa sai ta tuntsire da dariyar mugunta sannan ta tashi da cikinta a gaba kamar tulu ta matso har inda na tsaya tamkar sandar rake saboda rikicewar da nake yi a duk sanda na ganta. Ta kalle ni eyes to eyes sannan ta ce, Rabi'atu kike kowa? Dama na faɗa miki, karo da ni ba a sha ta daɗi. Ni ɗin nan da kike gani na ƙadangaren kan tulu ce. Duk wanda ya ja ni dole sai ya fuskanci fushina. Yanzu ina asalin naki da kike tunƙaho da shi? Ina masoyin mijin naki da kike hura hanci yana son ki? Ina yayan mijin naki da kike min iya yi da shi? Ni da mijina, amma saboda tsabar munafurci sai da kika so ki raba ni da shi. Sai da na ja miki kunne akan kada ki kuskura ki ƙara shiga harkar mijina. Ko magana yayi miki kika amsa, wallahi ranar sai na kusa kwaɗanta ki na cinye. Sannan idan yana nan kada in ƙara ganin wannan banzar fuskar taki mai kama da ta aljanu. Ta dungure min kai tamkar wata ‘yarta. Na wuce ina riƙe hawayen da suke son fito min. Ko dama can ni ba mutum bace mai rashin kunya. Ko ba komi Balaraba ta girme ni nesa ba kusa ba. Ni ina da 17, tana da kusan 32 ko uku ma.
Kun ga a haihuwar kaji ma za ta iya haifata, shi yasa nake matuƙar girmama ta, amma duk da haka ban tsira ba. Idan 'yan rashin mutuncinta ya tashi a kaina take saukewa, to dama can da ba a ɓangaren ta nake ba, ballantana kuma yanzu da nake a ɓangaren ta, ai sai yadda ta yi da ni. Har na tafi sai ta janyo hijabi na ta baya ta tuntsire da dariya, sannan ta ɗan rufe bakinta da hannunta, sannan ta ce, "Ab, ashe fa mai ciki ce, sorry fa, dama cewa zan yi ga abinci can da na dafa irin naku na masu ciki." Sosai magana ta daki zuciyata, na share hawaye na sannan na wuce ba tare da na ƙara waiwayo ta ba. Ina shiga ɗaki na fashe da kuka, haushin kaina da nake kasa buɗe bakina wajen rama duk abin da ta yi min, amma ina bata girmanta ne a matsayin matar yayan mijina, sannan kuma a matsayinta na babba. Wani irin kukan baƙin ciki ne ya turnuƙe ni, na dinga yin sa babu kama kafar yaro, har lokacin da na hango hasken wayata kamar ba zan ɗaga ba, sai kuma na ɗaga wayar, duk da ban san waye ba, dan lamba ce kawai. Muryar Ammi na ji tana cewa, "Adawiya, ɗazu ina ta kiran wayarki amma na ji ta a kashe. Allah dai ya sa lafiya." Ta faɗi hakan cikin tausayin halin da nake ciki, duk da bata ji ko da magana ta ba a lokacin. Cike da dauriya na ce, "Am dama Ammi ina shirin kiranki kuma sai gashi kin kira." Ammi ta ce, "Oh, to ko da na ji, amma dai kowa lafiya ko?" Sai da na ɗan ja numfashi sannan na ce, "Eh, lafiya lau Ammi." Jin muryata da Ammi tai sai ta tsargu, saboda haka ta ce, "Haba Adawiya, me yake ɓoye min? Daga jin muryarki na gane kamar da matsala. Ni mahaifiyarki ce, bana son ki ɓoye min komai a game da halin da kike ciki." Kasa tsaye da hawaye na ne har sai da na zubar da su. Na fara kuka na kuma kasa faɗa wa Ammi duk abin da ke faruwa. Na kashe wayar ma baki ɗaya don kwata-kwata a halin yanzu bani da wata nutsuwa. Sosai Ammi ta tsure. Malam da ke kusa da ita ya kalle ta cike da tausaya, dan daman ya san da ni take waya, kuma gashi nan nan da nan ta ruɗe. Ya riƙo hannunta yana kallon cikin tsakiyar idonta, waɗanda a kullum suke ƙara dilmiyar da shi zuwa kogin ƙaunarta da kuma tsantsar tausayinta. Ya ce, "Zulaihat, abin da nake so da ke shine ki dinga saka dauriya da juriya akan mamana. Na san ke kika yi naƙudarta, amma baki fi ni shiga wani hali akan matsalarta ba. Kullum fa sai na yi sadaka akan Allah ya kawo mata mafita da mu baki ɗaya. Ki yi haƙuri, insha Allah ni zan kira Ahmad ɗin in ji ko wata matsala ce." Yana faɗar haka ya kira Ahmad. Kiran farko ya ɗaga wayar, sai dai kana jin muryarsa ka san yana cikin wani hali. Malam ya ce, "Ahmad, lafiya dai gidan naku? Yanzu mamarku ta kira ita Adawiya sai kuma ta kama kuka. Allah ya sa lafiya ko?" Ya ce, "Malam, bata faɗa maka abin da yake faruwa ba ne?" Malam ya ce, "Bata faɗa min ba. Ka san uwata da zurfin ciki, shi ya sa dama na ce bari in kira ka sai in ji komi daga bakinka." Jin hakan ya sa ya ce, "Malam, ba zan ɓoye maka komai ba, amma gaskiya Rabi'atu bata kyauta min ba, ban kuma taɓa tunanin za ta yi min abin da ta aikata ɗin ba. Duk yadda na so ganin farin cikinta, ita tsalle take akan hakan. Ban da ku ban yi niyyar faɗa wa kowa wannan sirrin ba. A halin yanzu dai tana da ciki, sai dai abin baƙin cikin ban san cikin waye ba." Maganarsa ta ƙarshe ya sanya zuciyoyinsu sarƙewa waje ɗaya. Ami ta tashi da saurin gaske, hawaye yana zubo mata, ta ƙwace waya daga hannun malam ta ce, Amra ce zaune gaban madubi, sai tsantsar kwalliya take tamkar za ta gidan biki, sai smiling take tamkar an yi mata wahayi da gidan aljanna. Daidai lokacin mai aikinta ta shigo, babbar mace ce don za ta yi shekara 50 ma, amma kuma sai ka ɗauka ƙanwarta ce, saboda yadda ta tsugunna har ƙasa tana gaida uwar gijiyarta cike da girmamawa. Ta ce, "Uwar ɗakina, dama Hajiya ce ta ce a kira ki, wai Faisal ne ya zo, ɗan gidan sanata." Sai da ta wurga mata wani banzan kallo sannan ta ce, "Wai ke wace irin dabbar mace ce ne? Ban faɗa miki ki dinga neman excuse kafin ki shigo wa mutum ɗaki ba? Sannan kuma ki je ki ce wa Hajiya a ce masa ya kama gabansa, ba zan zo ba." Sosai magana ta yi wa Asabe zafi, ta dinga kallon Amra tamkar bata taɓa ganin ta ba. Idanunta suka cika da hawaye tamkar kogin maliya. Tausayin kanta ya cika mata zuciya. Ta kalli Amra ya fi sau a ƙirga saboda za ta iya yin jika da ita, amma saboda tana aiki a gidansu duk shi yasa take faɗar abin da ta yi muradin faɗa. Tabbas talauci ba hauka ba ne, kuma duk yadda ta so da son wannan aiki dole ne ta haƙura. Sai dai akwai abubuwan da take tunawa da dama a duk sanda ta tuno da yaranta marayu har guda shida. Babban wansu shine mai shekara 25, kuma a yanzu haka ita take ɗawainiya da karatunsa da kuɗin aikin da take bata a wata 30,000. Wata wawiyar tsawa ta buga mata sannan ta ce, "Wallahi ban san me momi take da ke a gidan nan ba. Na ƙi jinin munafurci a rayuwata. Wallahi tallahi idan daɗi ya dawo sai na sanya shi ya kore ki. Ko momin tana so ko ba ta so. Haba mata kamar mayya, sai kallo na kike tamkar zaki lashe ni. Aniyar ki ta biki kuma kurwa ta kur akan ki mayya kawai."
Da sauri Asabe ta tashi, ruwan hawaye suka jiƙa fuskarta, da ƙyar ta tsayar da hawayen saboda yadda suke gudana tamkar an kunna ruwan famfo ko kuma ruwan sama. Sai da ta tsaya a step ɗin ta goge hawayenta tsaf, sannan ta sauko ƙasa wajen Hajiya da kuma ɗan gidan sanata, wato Abdul Fattah. Tun daga nesa Hajiya Rabi ta ƙare mata kallo, sannan ta ce, "Asabe, lafiya kuwa? Na ga alamar kin yi kuka." Da sauri ta goge hawayenta, sannan ta gama ƙarasowa wajen ta ce, "Dama da na shiga ne na samu ashe tana barci bata tashi ba, to shine na ce bari in shigo in faɗa miki, ko za ki shiga da kanki ne sai ki tashe ta, don ta sanar min idan tana barci ba ta son ana tashin ta." Dan murmushi ta yi wanda Hausawa ke cewa ya fi kuka ciwo. Ta san 'yar gidan nata kin fitowa ta yi don ta san halin Amra nesa ba kusa ba. Ta wayance ta ce da ɗan gidan sanata, "Kaga Faisal, bari in je da kaina in tashe ta." Da sauri ta tashi kafin ma ya yi mata magana. Amman a ransa mamaki yake da har wata mace take juya shi haka kamar wainar masa, amma babu yadda zai yi, burin mahaifinsa zai cika, don tabbas Amra tana cikin matsala tunda har ta shigo gonar mahaifinsa, shi kuma sai ya san duk yadda zai yi ganin ita ma ta shiga cikin matsala kamar yadda ta sanya shi, sannan kuma har da mahaifin nata ma za a haɗa, ba ita kaɗai ba. Tana ganin mahaifiyarta ta gimtse fuskarta gami da juyawa ta ci gaba da waya da ƙawarta tana cewa, "Yasmin, kinga ki fito bakin titi, zan zo in ɗauke ki sai mu tafi."
Hajiya ta tsaya har ta gama wayar sannan ta ce, "Idan kin gama wayar ki zo, Faisal yana jiran ki. Tsabar wulaƙanci, ai na aiko Asabe ta zo ta kira ki, amma da yake ke baki da kunya har kuka sai da kika sanya ta." Wani kallo ta yi mata tamkar dai ba mahaifiyarta ba, sannan ta ɗan ja fasali ta ce a shagwaɓe gami da turo baki, "Momi, ni fa san bana son Faisal ɗin nan, amma na ga ke sai takura min kike akan in je wajensa. So ana aure dole ne? Ni na ce bana son sa, bana kuma ƙaunarsa. Don Allah Momi, ki bar ni in huta rayuwata, please."
Ta faɗi hakan tana mai haɗa hannuwanta waje ɗaya, sannan ta ci gaba da waya da Yasmin. Galla mata harara ta yi sannan ta ce, "Ke wai wace irin mahaukaciyar yarinya ce ne? Ke kullum sai abin da kike so shi za a yi? To wallahi ki sake in ƙara dawowa baki fito ba, ranki zai yi mummunan ɓaci da ko ubanki ɗin da yake ɗaure miki gaba bai isa ya hana ni hukunci a kanki ba." Tana faɗar hakan ta fice fu tamkar kububuwa. Tana ganin ta fita ta yi juyawarta gami da ɗaukar handbag ɗinta, ta zura wani pink ɗin glass mai shegen kyau da kuma sheƙi, sannan ta feshe jikinta da turaruka masu masifar ƙamshi da kuma jan hankali. Tun daga nesa za ka jiyo sautin takunta da yake takalmi ne ta sanya mai mugun tsini, tana kuma sanye da
Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da na miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi, dan na fi ƙaunar ki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙawatacciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu, wato Labarina Hausa Novel, domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya.